Assalamu alaikum masu kallon mu, mun dawo insha Allah, sai a ci gaba da sauraron mu. To gafarta malam, a gurguje dai da lokaci ya ja kuma kila za a fara kiran waya. Na'am. Amsa tambayoyin da za a samu a ba da su kafin
Yau wato shine magana Imamu Sadiq, maganan tana da ɗan tsaho, amma za mu fara. Idan ba mu iya kammala ta ba, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ƙoƙarin mu ci gaba da ita. Imamu Sadiq me yake ce masa? Ya ce ya ba da ya tara hankalinsa, ya karkaɗa kunnuwansa, ya nutsu, ya ji ibin da Imamu Sadiq zai faɗa. Imamu Sadiq yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala wada'a al-hajar al-aswad wa hiya jawharatun ukhrijat min al-janna. Yace kaga shi hajarul aswad ɗin nan ai wani jauhari ne, wato jauhar irin dutsuna ɗin nan masu alfarma, kaman a ce lu'ulu'u, kaman a ce ko irin yaƙutu ɗin nan, zubarjad, irin waɗannan abubuwan su ne ake ce masa jawahir, waɗannan abubuwa ɗin. To sai Imam Sadiq yake cewa shi wani dutse ne mai alfarma aka fito da shi daga aljanna. Sai ukhrijat min aljanna ila adama, sai aka kawo shi zuwa gurin Adam. Fa wudi'at fi dhalika rukun, sai aka sanya wannan shi dutse din a wannan guri din inda yake, a rukunin sharqi kenan. Wannan kenan. Sai yake cewa me isa aka sanya shi a wannan gurin? Imam Sadiq ya ce li'illatil mithaq, saboda alƙawari. Wani alƙawari ne? Allah ya gaya mana wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhuri wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Wannan alƙawari da aka ɗauka na zuriya Adam, zuriya ta annabi Adam alaihi salam, inda aka ɗau alƙawari ɗin nan aka ce za a bi Allah, aka ce za a bi manzansa in ya zo, to ana an ɗau alƙawari idan Imamu Mahadi ya bayyana. Imamu Mahadi da muka ji ana cewa Mahadi mai dogon zamani, wannan Imamu Mahadi ɗin in ya bayyana, tun ana an ɗau alƙawari akan menene za a bi shi. Shine yake cewa annahu lamma akhadha min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Wannan alƙawari da Allah ya faɗa yayin da aka ɗauke shi, hina akhadha Allahu alaihim almithaqa fi dhalika almakan, yayin da Allah ya ɗauki alƙawarin su. To a ina aka ɗau alƙawarin? Aka ce a wannan gurin aka ɗau alƙawari. Wannan alƙawari da Allah ya ɗauka a cikin tun ana cikin tsatso na iyaye da kakanni na bani Adam, a nan gurin da Hajar al-Aswad yake, a nan gurin aka ɗau wannan alkawari. Don haka wa min zalikal makan ya habitu tsairu ala alqa'im. Idan Imam Mahdi ya bayyana a wannan gurin zai bayyana, kuma tsuntsu zai zo zai sauka a wannan gurin. Idan ya sauka, fa awwalu man yubayi'uhu zalika at-tayr, farkon wanda zai wa Imam Mahdi mubaya'a shine wannan tsuntsun. Amma wannan tsuntsun tsuntsu ne, wa huwa wallahi Jabra'il. Wannan tsuntsun mala'ika Jibril ne zai zo, shine farkon wanda zai yi wa Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif mubaya'a a wannan gurin. Sannan yake cewa wa ila dhalika al-maqam yasnidu al-qa'im ظهره وهو الحجة والدليل على القائم وهو الشاهد لمن وافاه في ذلك المكان. Sannan a wannan gurin ne wannan rukunin Hajar al-Aswad din Imam Mahdi zai jingina da wannan, zai jingina bayansa a wannan gurin, zai karɓi mubaya'a a nan gurin, zai karɓi mubaya'a. To wannan mubaya'a ɗin nan cika wannan alkawarin ne da aka ɗauko na za a bi Allah, za a bi annabi, kuma idan Imamu Mahadi ya bayyana za a bi wannan wasiyoyi na annabi ɗin, kuma za a bi Imam Mahadi na ƙarshen su idan ya bayyana a wannan gurin. Don haka duk wanda ya je gurin nan to zai alkawarin da ya ɗauka a nan zai sauke wannan alkawari ɗin. Wal ahdu alladhi Akhadha Allahu azza wa jalla ala al-ibad. Wannan alƙawari da Allah ya sauka, ya karɓa, ya ɗauka da mutane, to a nan za a sauke wannan alƙawari.
Haka.
Sannan Imamu Sadiq ya ci gaba da cewa kuma sumbatarsa da kaga ana yi, wa ammal qubla, wannan sumbata da kaga ana yi, wal istilam, shine da wannan tabashin da ake, fa'illatul ahdi tajdidan lidhalika, fali'illatil ahd, saboda wannan alƙawari da aka ɗauka sai aka ce ka je ka sumbaci wannan dutsen, ka je ka taɓa wannan dutsen. In ka je ka taɓa Hajarul Aswad, ka je ka sumbaci wannan dutse din, to kana ƙara jaddada cewa fa kana nan fa ka bi ka yi imani da Allah, ka yi imani da annabawan Allah, ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da imaman wasiyai da ya bari, khalifofin nan nasa na Ahal Baiti da ya bar mana, ka yi imani da su, kuma kana nan kana jiran bayyanar Imam Mahdi alaihi salam.
Bisa alƙawarin
In ya zo, kamar yadda kake taɓa wannan gurin kake sumbatan nan, haka nan bai'ar Imam Mahdi alaihi salam za ka sauke nauyinta daga kanka. Sannan yake cewa wannan kuma shi isa ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya ɗaki ya zama alƙibla. Me yasa ya sanya ɗaki ya zama alƙibla? Wannan guri da aka ɗau alƙawari, to bauta wa Allah da bin waɗanda ya ce abi, ya ce abu manzan Allah, manzan Allah ya ce abu Ahal Beti, ya ce Imamu Mahadi zai bayyana in ya zo a bishi, to ya ga mana shi isa ko da yaushe aka ci a ringa zuwa wannan Ka'aba ɗin, domin idan ana zuwa gurin kullum ana jaddada mubaya'a. Wannan taɓa Hajarul Aswad ɗin, saboda wannan guri ne na tsayuwar Imam Mahadi, a nan zai karɓi bai'a. To kullum kamar kana mubaya'a ne ga Imamu Mahadi alaihi salam. Kaga kenan mutumin da yake zuwa bai san wannan abin da yake, bai san mene, kawai shi da ya ji an ce bakin dutse. Shi asalin wannan dutse ɗin dutse ne fari tas, zunubin bayi ne ya mai da shi baki, ya fi nono fari, amma saboda zunubi na al'umma sai wannan dutse ɗin ya zama baki. Don haka kaga Alhajarul Aswad sannan yake ya ci gaba da cewa wannan shi isa aka sanya wannan a dinga zuwa, duk mutum ya je Ka'aba ɗin nan ko da yaushe ya je ya taɓa wannan Hajarul Aswad, menene? Yana ƙara jaddada mubaya'a da wannan sauke nauyi na mubaya'a ga imamin zamani yanzu da zai zo, Imamun Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda zai bayyana tunda yana nan, wanda zai bayyana. To don haka kaga ashe wannan Alhajarul Aswad ba magana kenan ba. Ya ci gaba da cewa sannan shi wannan Alhajarul Aswad ɗin nan, wannan Alhajarul Aswad ɗin nan ya kasance kuma zai zamanto cewa ya zo zai yi shaida. Wannan Alhajarul Aswad ɗin nan zai yi shaida. Duk wanda ya je ya taɓa shi, Hajarul Aswad ɗin nan zai gane shi kuma ya san ko wane ne shi. A ranar alkiyama zai zo yana magana, zai shaida ga waɗanda suka sauke wannan alkawari ɗin. Don haka hujja ne shi wannan Alhajarul Aswad ɗin. Ya ka ce ashe shi asalin ma Alhajarul Aswad ɗin nan ba ma jauharin ba ne, asalinsa ba ma wannan jauharin ba ne, ba dutse ba ne, mala'ika ne. Asalinsa mala'ika ne. Wannan asalin shi wannan Hajarul Aswad ɗin mala'ika ne daga cikin manya-manyan mala'ikun Allah. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan alkawari, ya ce ya ɗau alkawari ga mutane cewa za a bi shi, za a bi annabawa, za a bi fi annabin ƙarshen zamani, za a bi imamai na Ahal Baiti, za a bi Imam Mahadi. Da aka bi wannan alkawari ɗin, da aka ɗau wannan alkawari ɗin, sai wannan mala'ika ɗin shine farkon wanda ya yi ikirari da wannan alkawari da aka ɗauka.
Muna tare da uwa daga Sahil Aji. Na'am, assalamu alaikum.
Wadda ya kenan.
Na'am.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Na'am, ko me yake tafe da shi ana? Sai dai sunan naku ne ba.
Alaikum warahmatullahi.
Na'am. Barka da warhaka, ko me yake tafe da shi? Na'am.
Suna Isa.
Mun ba da gaisuwa na ƙwarai. Mun yi murna ƙwarai da abin da kuka faɗi.
To. To alhamdulillah, mu ma muna gaishe.
Mun ji daɗi ƙwarai, muna gaida malam.
To mu ma muna gaishe ku, alhamdulillah.
Daga Cote d'Ivoire.
To na'am, daga Cote d'Ivoire. Salam, na'am.
Da muna gaida malam ƙwarai.
To alhamdulillah, shi ma yana gaishe ku, ana miƙo gaisuwa.
Allah shi biya buƙata.
Na'am. To mun gode. Ko akwai tambaya ne? Kamar ta katse. Na'am. To malam, ana magana dangane da cewa shi dutsen mala'ikan.
To shi wannan asalin shi Hajar al-Aswad wato wani mala'ika ne daga cikin manya-manyan mala'ikun Allah.
Haka.
Yayin da Allah ya ɗauki wannan alkawarin, shine farkon wanda suka yi imani kuma suka yi ikirari da wannan.
Haka ne.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce to daga yau na zama da kai ka zama amintacce na akan wannan alkawarin da aka ɗauka.
To afwan. Haka ne. Alhaji Hashim daga Najeriya. Assalamu alaikum. Alhaji Hashim daga Najeriya. Hello.
Hello, salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Ko me ake tafe da shi?
Hello?
Na'am.
Hello? Hello?
Muna jin ku.
A yi magana.
Hello? Malam, ina da tambaya ne.
Na'am.
Ina tambaya ne ga mutanen da
A ce kashe.
Ko za ka kashe TV, kashe TV da take kusa da kai.
tambaya ta shine akan mutanen da suke da bai'a ma bai'an su zuwa ga Imam Ali, amma na kuma ba su samu ba.
Ba su samu zuwa.
Wannan tambayan tasu.
Ba su samu zuwa aikin hajji ba kenan ko?
Eh, kuma kamar Mahadawiya ce tambayar ta shi, ba abin da ya shafi aikin hajji ba ne. To Malam Awwal Sharif daga Najeriya. Alhaji Hashim, na'am. Malam Awwal Sharif daga Najeriya. Malam Awwal Sharif daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi, Malam Awwal?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Awwal Sharif, ko me ake tafe da shi?
Akarwakallahu ya mana godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙari da ake yi.
To alhamdulillah.
Kuma muna ƙara jaddada godiyarmu sosai game da wannan shiri da ake yi.
To alhamdulillah.
Sannan bayan haka dama ni abin da na yi ta so na ce da Allah in an samu lokaci muna roƙon da Allah a ɗan taimaka malam ya ba mu ɗan takaitaccen tarihinsa ko da ba yawa.
Eh.
Da Allah abin da muke ɗan buƙata
Na'am.
To.
kenan, dan uwa da yawa suna tambaya, to kuma na san wannan zai yi amfani ko da minti 2 3 ne aka samu ko a wannan shiri ko a na gaba, to za mu muna roƙon malam da Allah ya ɗan yi mana wannan bayani na tarihinsa a taƙaice haka.
To masha Allah, Malam Awwal Sharif, mun gode da wannan mudakala.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
To insha Allah za a duba abin da zai yi insha Allah. Malam kuma yana jin ku.
Mun faɗi wannan me za mu ce?
To Malam Muhammad Amin daga Nijar. Malam Muhammad Amin daga Nijar. Na'am.
Hello?
Na'am, muna jin ko me yake tafe da shi?
Mun lafiya.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri da aiki.
To alhamdulillah, ko me yake tafe da shi?
Hello?
Muna jin ku.
A lafiya. To sai ni ta ko kwanta.
Na'am.
To masha Allah. To himma miki dan wanda ki kala ka
Afa sai dai na magana.
Hello, muna. To masha. Eh, dai ta ko wannan.
Ko za a maimaita magana ba ta fitowa sosai.
Hello?
Na'am, muna jin ku.
Matsalar rezo. Muna da matsalar ta matsalar sabis, muna da matsalar sabis.
Kuna da matsalar To eh na'am.
Sabis kenan.
Akwai matsalar sabis, eh ƙwarai muna da matsalar sabis sosai. Sai dai a yi mana haƙuri dai zuwa al'amuran ya warware insha Allah.
Muna da matsalar sabis.
Na'am. To Hajiya daga Najeriya. Hello. Aha, Alhaji ne ko daga Najeriya? Alhaji Hashim daga Najeriya. Assalamu alaikum. Alhaji Hashim daga Najeriya.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kamar da ta katse ko idan ku ne kuka kira da su.
Wa alaikum salam, alhamdulillah, lafiya ya haƙuri.
Alhamdulillah. Na'am, ko me ake tafi da shi?
Na'am, ina ji malam. Ina ji malam, tambaya da nake ne.
Eh. A ci gaba, muna jin ku.
Akan bai'a zuwa Imam Mahdi. Wanda yake a yanzu wanda suke da bai'a Imam Mahdi, amma lokacin da Imam Mahdi zai bayyana kuma ba sa duniya.
Eh. Na'am, to ya tambayar?
To shine ya za a yi kenan.
Ya za a yi kenan shine tambaya ɗin ko?
Yawa, to shine muke tambaya. Wayannan mutane akwai tendensin dawowansu ne ko kuma wannan bai'a da suke da ita yanzu ta isa musu tunda ba dawowa duniya za su yi ba?
To insha Allah mun gode, malam yana jin insha Allah. Mun gode, sai dai da yake program ɗin na hajji ne ba na mahadawiyya ba, to amma dai za a duba ga abin da zai yi insha Allah.
Magana ɗin akan bai'a.
Da yake an taɓa magana abin da ya shafi haka ne. To lokaci lalle yana hararar mu sosai, ban san ko ba da amsar za a yi. To shi kenan, sun ma ya katse. Na'am, to za a ba su amsa ne kafin mu karasa abin da aka ɗauko na Hajar al-Aswad.
To inda son samu ne mu gani ko za mu iya, in kuma za mu bari mu ci gaba ne ainihin.
Eh, ina ga ba su amsa, idan sauran lokaci sai a ɗora, in ba sauran lokaci zama na gaba sai mu fara daga Hajar al-Aswad insha
Allah. To shi kenan insha Allah. To menene tambaya ɗin kenan?
Tambaya ta farko shine da yanzu ya dawo da ma yake cewa masu bai'a ga Imam Mahdi suka yi suka rasu kafin
To kaga kamar Na'am. Abin da aka yi magana shine cewa idan mutum almuhimmu abin da yake ya fi muhimmanci ga mutum ya kasance ya san imamin zamaninsa, ya san cewa imamin wannan zamani din shine Imamu Mahadi. Kuma menene ya yi wa Imam Mahadi mubaya'a a wannan lokaci din shine ya kasance Imam Mahadi me yake so ya yi in ya zo. Imam Mahadi zai faɗa da zalunci ne, zai kawo adalci, saboda duniyar nan yadda ta cika da zalunci, shi kuma zai zo ya cika ta da adalci. To intizari shine menene? Ba a je a bi azzalimi ba, ba a taimakawa azzalimi ba, ba a taimakawa azzalumai ba. Jira, abinda ake nufi da jira na Imam Mahdi, bai a Imam Mahdi shine mutum ya kasance duk wani ayyuka da idan ya yi taimakawa Imam Mahdi ne, inda Imam Mahdi yana nan, to wajibi ne a kansa ya san yadda zai sauke waɗannan nauyi. Misali, me ake nufi idan ana nufin jira? Yanzu da misali mutum za a ce yana jiran wani zai zo daga wani gari, na san ba zai je kwanciyarsa ba ya ce ai yana jira. Ko kuma bayar misali malmus, mace mutum mijinta ya yi tafiya, sai aka ce misali a ce ya tafi hajji, sai aka ce zai dawo gobe zai dawo. Na san ba za ta shiga ɗaki ta bacci wai ai ita tana jiran mijinta da zai dawo daga haji. Ai watakila za ta tashi, za a share gida, za a wanke kaya, in wani guri da yake da datti za a karkaɗe shi a share, za a shirya abinci, za a yi kaza. Watakila ta ce sai an nemi mota an tafi airport ana jira. Kaga ai jira kenan ko? To kaga kenan jiran Imam Mahdi kaga ba kwanciya ba ne. Na haka bai'a ko da jira na Imam Mahdi shine ka kasance kana yin waɗannan ayyuka. Sannan dangane da ku, idan ka yi haka, in ka mutu a cikin wannan tafarki na jiran Imam Mahdi, na kasancewa tare da addini, kasancewa tare da gaskiya, barranta ga azzalumai, to idan ka mutu a wannan hali za ka koma ga Allah kana kayi abin da Allah ya umarce ka kai. Amma akwai ruwayoyi sun nuna cewa za a tashi wasu idan Imam Mahdi ya bayyana, musamman idan mutum yana ta karanta addu'o'i irin waɗanda aka faɗa kamar su du'a'ul ahad. Aka ce in mutum ya karanta ta tsawon kwana 40, to idan ya mutu Allah tabaraka wa ta'ala zai tashe shi lokacin da Imam Mahdi ya bayyana, ya kasance wancan imani da ya da shi ya zo ya ƙara kasancewa tare da shi. Sannan kuma kamar yadda da yake akwai abin da ake ce masa raja'a. Wannan shi raja'a shine akwai waɗanda suka yi zalunci, man mahadal kufra mahadan, waɗanda suka yi tsantsan kafirci, suka yi zaluncin nan, to Allah zai dawo da su, za su ga wani abu. Da suna ganin ƙarya ne a duniyan, sun gagaru kowa, suna da mulki, sun murje mutane, to sai a dawo da su sai su gani.
Haka ne.
To ire-iren waɗannan, to da wanda kuma suka yi imani, waɗanda suka yi imani tsantsar imani, su ma akwai waɗanda za a dawo da su, su ma sai su zo tun a duniya su ga adalci ɗin da suke ta ƙoƙarin gani a duniya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya tashe mu ɗin.
Sai tambayar Malam Awal Sharif da yake neman tarihin ku a taƙaice haka. To sani ba shi saboda lokaci suna cewa time is over.
To.
Na'am, to ban sani ba a taƙaice.
Akwai in ba lokaci sai a bari ɗin.
A taƙaice dai idan za a iya haka.
To ai a tarihin ni ban san me ake so in ce ɗin ba a ciki, a bari dai wani mako ɗin Allah ya nuna mana ɗin insha Allah.
To insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan zama na musamman dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.